Ɗan ƙaramin bayani akan abin da ya shafi istimna'i. Istimna'i wani abu ne wanda ake yi, za mu iya cewa ake wasa da al'aura kuma sai a biya buƙata. Wanda yana ɗaya daga cikin haramci, yana ɗaya daga cikin haramci wanda a biyan buƙata ta inda ba Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta ba, tabbas akwai haramci a ciki kamar yadda mafi yawan malamai suka tafi a kai. Abin da za mu duba shine bil haƙiƙa a yanzu gaskiya mata sun kusan fin maza istimna'i. Mata sun fi maza kusan fin yin istimna'i. A da za ka ga maza ne, idan namiji ɗaya ya kira ka akan maganar istimna'i, maza biyar suka kira, maza 10 suka kira, to za ka samu mata ɗaya biyu. Me yake kawo wannan istimna'in ne? Istimna'i ana yin shi ne domin sha'awa mai ƙarfi. Duk mutumin da yake da sha'awa mai ƙarfi zai tsinci kanshi akan wannan matsala, wadda kuma ya ƙi mallakar zuciyarsa, ya ƙi yin abin da ya dace. Abin da ya dace shine bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana samun kuɗi maza maza kai aure. To sai ya zama to an samu kai a cikin wata matsala ta rayuwa ta tattalin arziki, su kuma matan aka samu matsala ta yawan sakin aure. Yawan sakin aure ya jawo babban matsala ta wajen yadda mata suke amfani wato da istimna'i. Amma illar cutarwar a bisa bincike ya fi cutar da mata. Istimna'i ya fi cutar da mata fiye da maza. Dalili akan haka shine mace idan ta yi istimna'i ta daɗe tana yi, to ko da aure ta yi, tabbas idan mai gidanta ya zo biyan buƙata, ya gama biyan bukatan, ba za ta taɓa samun wannan biyan bukatan da gamsuwar ba sai ta yi istimna'i. Ana samun haka a cikin maza amma ba kowa ba. Wani daga ya daina istimna'i, daga ya samu aure shikenan zai daina. Amma mun samu complain ban san adadi ba, wanda mata za su kira suna ba da cewa dan Allah su a ba su maganin istimna'i, sun kasa dainawa, ga su da mazaje. To ƙarin bayani a nan da nake so in yi shine istimna'i ba magani ake bayarwa a bari ba, kamar yadda ƙarya da zina da sata da almumanci laifi ne daga cikin laifuffuka, haka shi ma istimna'i, jin tsoron Allah, ka kaɗaita Allah, ka san Allah ɗaya ne, ka ji tsoron Allah ka daina. Ana ba da magani ne akan abin da ya haifar na cututtuka. Wannan kaɗan kenan daga cikin ƙarin bayani.
Garaɓasa, garaɓasa, garaɓasa. ‘Yan uwa, ga wata garaɓasa mai daraja mai girma. Kar ka sake a baka labari akan wannan garaɓasar da zan faɗa. Wannan taimakon ko wannan sirrin zai amfani mace, zai amfani namiji, zai amfani tsoho, zai amfani tsohuwa, kai har yara zai amfana. Kar ka kuskura a baka labari a wannan garaɓasa. Garaɓasa ce mai girma mai daraja. ‘Yan uwa, Allah Subhanahu wata'ala ya kaddare mu muna cikin masu ra wanda za mu zo cikin wannan lokaci ko wannan kwanaki na Zulhajji. Kwanaki 10 na Zulhajji ba a taɓa halittar wata rana a duniya wajen Allah Subhanahu wata'ala yini wanda ya kai kima da darajar waɗannan kwanaki na wato Zulhajji ba, kwanaki 10 na Zulhajji. ‘Yan uwa, mu tashi mu dage, mu dage damtse, mu dage damtse. Mu masu laifi ne, masu zunubai ne, masu yunwa ne, masu ƙishirwa ne, wanda ba mu da zaman lafiya, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Wallahi wannan lokaci ne wanda ya kamata mu tashi, mu tashi mu ci gaba da addu'o'i a waɗannan kwanaki 10 domin samun rabo, domin samun tsira, domin samun kankarar zunubi. Mu ci gaba. In kana da ƙarfin hali, kana da dagewa, kana iyawa, ya kamata ka azumci waɗannan ranaku gaba ɗaya. Idan kuma ba za ka iya ba, to ka ɗan azumci abin da ka samu. Kakka sake azumin wato Arfa ya wuce ka. Abin da malamai suke ta faɗa, abin da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ana yawan sada zumunci a wannan kwanaki, ana yawan ciyar da mutane, ana yawan sakin fuska, musamman ana yawan karatun Alkur'ani. A dage da istighfari da kabarbari da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da duk wani aiki na alkhairi da ka sani a waɗannan kwanaki, ninka su ake ninkin ba ninkin. Sannan kuma ana kankare maka zunubin shekara da ta gabata da wadda kuma za ta zo. Saboda haka wannan kwanaki ne wanda dole ne mu tashi mu zaburtar da 'ya'yanmu da matanmu da 'yan uwanmu da faɗakarwa domin a ribatu da waɗannan kwanaki guda 10. Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin abin da ya dace a waɗannan kwanaki. Wannan shine garaɓasar.